Rukuni shine rukunin da yake da launin ruwan ɗorawa. Wasu suna kiran wannan launi da ruwan gwal, ba don komai ba sai don darajar da wannan launi yake tattare da shi a cikin al'umma. A ɗabi'ar isar da saƙo, kamar yadda launin yake da daraja a cikin launuka, haka ma yake da daraja saboda baiwar da yake tattare da ita. Masu wannan ɗabi'a suna da ƙoƙarin gabatar da kansu cikin salo na musamman wanda yake tattare da baiwa, da zalaƙa, da cikar balaga, da sarrafa harshe, da kissar magana. Don haka ana sauraron su cikin nutsuwa ba don sun yi ƙarfa-ƙarfa ba, sai dai tarin baiwar da suke da ita. Suna da salo mai kyau, salonsu yana da ban sha'awa da nishaɗantarwa kuma babu gundura a cikinsa. A cikin zantuttukansu suna da wata baiwa ta kakkarya harshe da hikimomin sarrafa harshe da jawo hankalin waɗanda suke sauraron su. Kamar yadda na faɗa a baya dai, sun samu daraja ne daga baiwarsu, kuma ba sa ƙarfa-ƙarfa a cikin zance, sai dai kuma kowa yana ba su hankalinsa da sauraronsa a gare su. A lokacin da suke ƙoƙarin isar da saƙo, suna da yaƙini akan samun nasara, suna da kuzari wurin bayyana kansu, suna iya tafiya da kowa. Wannan rukuni na masu launin ruwan ɗorawa su ne ake ganin su masu baiwar zance. A lokuta da dama idan ka haɗu da su, za ka tarar da cewa suna da ƙoƙarin su bayyana kansu ko su bayyana wata hikima tasu ko wani ƙwazonsu. Wannan ya sa sauran mutane ke ƙalubalantar su a matsayin masu son nuna ilimi ko koɗa kai ko kuma iyawa. Za mu kai ga launi na kore, wanda shi ne rukuni na uku a ɗabi'ar isar da saƙo. Wannan launi yana ɓuɓɓuga ne daga launin ganyayyaki yayin da suka yi kore shar a cikin lambu ko kuma a gona. A duk lokacin da ake tare da mutanen da suke da ɗabi'ar isar da saƙo masu launin kore, ana samun nutsuwa da su saboda suna ƙoƙarin kiyaye alaƙa da dangantaka. Suna kaffa-kaffa wurin zaɓen kalmomin da suka dace da wanda suke magana da shi. Ba sa ƙosawa, ba sa a rashin haƙuri. Su wani ɓangare ne na rukuni da suke da juriya. Ko da ba a karɓi bayaninsu ba, suna iya haƙuri su jure har a ɗora a ci gaba. Dalilin da ya sa suke yin haka saboda suna son ko da yaushe alaƙa ta ɗore. A mafi akasarin lokaci ba aiki ko sakamako suke dubawa ba, suna duba alaƙa ne da ɗorewarta. Don haka suke sadaukar da kansu, suna da taushi a cikin zance. Ko da yaushe su a kafaɗa suke, ba sa cin gashin kansu yayin magana. Kuma ko da suna da wani bayani ko wani point ko wata nukuɗa da take mai muhimmanci da za a amfana da ita, ba kasafai suke iya bayyanawa ba, musamman idan sun haɗu da masu launin ja, don haka sukan sakar musu da wuri. Suna da ƙanƙan da kai. Idan aka zo a cikin taro, ba a jin hayaniyarsu kamar yadda masu launin ja suke, kuma ba a jin amon basirarsu kamar yadda masu launin ruwan ɗorawa suke. Sai dai ka gan su cikin sanyi da nutsuwa sun ɓoye kansu, suna tsoron a yi gaggawa a cikin aiki. Duk da haka masu wannan launi ana ƙalubalantar su da tsoro, wasu kuma sukan kira su da sakaina, wasu kuma suna ganin cewar waɗannan 'yan majalisa ne na zaman lafiya, komai aka ce za su ce haka ne. To sai kuma launi na ƙarshe wanda yake shi ne ya faɗo a rukuni na huɗu. Waɗanda suke cikin wannan rukuni suna da ɗabi'ar isar da saƙo da ake musu laƙabi da shuɗaye. A tsarinsu na isar da saƙo ba a cika fahimtar su ba, saboda su waɗansu irin mutane ne waɗanda suka bai wa ƙwarewa a cikin kowane abu muhimmanci fiye da komai. Ba sa son kuskure, suna son kowane abu ya tafi daidai.
Ba su da gaggawa a cikin aikinsu idan mun kwatanta su da jajaye. Suna son cin gashin kai yayin da suke gabatar da abu. Idan aka haɗa ku bayani da su ko wani aiki, sai dai ka haƙura ka bar musu, domin suna yi ne suna bibiya, suna bin diddigi, suna gyara, suna sake gyara. Suna son samun neman dogon bayani daga dukkanin wani abu. Irinsu ne idan misali aka sayi wata na'ura, ko kuma aka sayi sabuwar wata waya, ko kuma aka je asibiti aka rubuta wani magani, to sai sun bi diddigin bayanin da illolin da ke tattare da abun da nasarorinsa da kuma hanyoyin da za a magance abun. Don haka za su bi doguwar hanya kafin su kai ga fahimtar wani abu. Sai dai duk da wannan doguwar hanya da suke bi, suna da yaƙini na cimma nasara. Mutane ne waɗanda ba sa hayaniya, a nutse suke, suna da son sirri, suna kuma ɓoye sirri, suna da tsari. Mutane ne waɗanda idan ka haɗu da su a taƙaice suke bayyana maka komai, aiki ne a gabansu, sai dai wanda yake aikin tare da su yana samun gundura saboda salonsu. Ba su cika yin fice ba saboda sukan ɗau tsawon lokaci kafin su kai ga cimma nasara, musamman idan an kwatanta su da masu launin ja. Amma fa idan sun tashi yin ficen sukan kore kowa, domin me? Domin kafin su kai ga nasara sun ɗanɗana akasinta, kuma sun yi dagiya, sun nutsu, sun jajirce kafin samun wannan ficen. Ana ƙalubalantar masu wannan ɗabi'a da cewar suna da mugunta ko a kira su da cewa ‘yan ƙa'ida ne. To waɗannan su ne rukunai guda huɗu waɗanda kowannensu yana bayyana ɗabi'a ta rukunin mutane dangane da yadda suke isar da saƙo. Sai dai yana da kyau masu sauraro su fahimci cewa babu wani ɗan adam da yake da launi guda ɗaya, sai dai mu ce kowane ɗan adam yana da launin da ya yi tasiri a ɗabi'arsa ta isar da saƙo, amma kuma yana da ɗan wani gauraye na wani launin saboda yanayi na muhalli ko tasowa ko tarbiyya ko kuma wasu abubuwa masu alaƙa da halittarsa. Kada mai sauraro ya manta, dukkanin waɗannan abubuwa da ake bayaninsu ana bayyana su ne a matsayin ɗabi'a, ita kuma ɗabi'a ba halitta ba ce. Idan aka ce ɗabi'a, ana nufin halaye ne da suka samu sakamakon muhallin da ɗan adam ya taso a cikinsa.
Dakta, wane launi ne ya fi alaƙa da jinsin namiji, haka kuma wane launi ne ya fi alaƙa da jinsin mace?
To Malama Aisha, kamar yadda bayanai suka gabata, mun yi bayani cikakke kan siffofin waɗannan launuka. Lura da yadda waɗannan launuka suke ya tabbatar mana da cewa launin ja da kuma launin shuɗi su ne suka fi kusanci kuma suke da alaƙa ta kurkusa da jinsin namiji. Waɗannan launuka, launuka ne waɗanda suka bambanta da sauran launukan da ke cikin waɗannan rukunoni. Ala ayyi halin, a koda yaushe namiji yana da tsayuwa tsayin daka, yana da jajircewa, yana da jimiri, ko a wurin isar da saƙo ko kuma a wani wuri na son ya aiwatar da wani abu na musamman. To haka shi ma launin ja yake ga masu ɗabi'a da ke ƙarƙashin wannan rukuni. Sun kasance suna son su cimma nasara akan abin da suka sa a gaba. Suna da ƙwarin gwiwa akan abin da suke yi. Sukan yi kaka gida a cikin dukkanin wani abu wanda zai taso ba don komai ba sai don a kai ga samun sakamako. Suna da kyakkyawan fata, suna da zuciya wadda take mai ƙarfi. Sukan shammaci wanda yake tare da su saboda nuna ƙwarewa da bajintarsu. Wannan na nuni da cewa launin ja launi ne da yake nuna jagoranci.
Yake nuna isa, yake nuna iko, yake nuna kuma shugabanci ga waɗanda suke cikin wannan rukunin. Haka abin yake ga ɗa namiji cikin jinsinsa da halayyarsa da ɗabi'arsa da tadarsa. Idan muka koma ga launin shuɗi, shi ma launi ne wanda ƙwarin gwiwa da ƙarfin hali da ƙwarewa suka kasance tamkar linzami wurin bayyana su waye shuɗaye a cikin rukunin al'umma. Kamar yadda mazajen suka bambanta, mazajen da suke cikin wannan rukuni za ka same su da gwaninta, da juriya, da cin gashin kai, da son su ga an yi abu daidai yadda ya dace cikin ƙwarewa. Sukan so su bibiyi abu da bayaninsa, ba sa son a yi kuskure, suna son su ga sun cimma nasara a kan abin da suka sa a gaba komai tsawon lokaci. Suna da nutsuwa a cikin lamarinsu, suna tsananin ɓoye sirrin da suke ciki, suna da tsari na musamman, su mutane ne masu ƙa'ida. Wannan na daga cikin siffa ko kuma yanayi na halitta da kuma jinsi da ɗabi'a da halayya ta ɗa namiji. Sai mu zo ga ɓangare na biyu na wannan tambaya. Idan muka ƙara duba bisa abubuwan da muka tattauna dangane da waɗannan launuka, launi mai ruwan ɗorawa da kuma launin kore sun fi alaƙa ta kurkusa da jinsin ‘ya mace. Mene ne dalilin alaƙanta waɗannan launuka da kuma jinsin ɗiya mace? Idan muka ɗauki launin kore, kamar yadda launin yake da taushi, yake bayyana wasu abubuwa da suka shafi karɓuwa da haƙuri da juriya da jajircewa da dabara da hikima da son ganin alaƙa ta ɗore da haɗin kai da sadaukarwa, za mu tabbatar da cewa launin yana da alaƙa ta kurkusa da jinsin ‘ya mace. Sai kuma launin da yake ruwan ɗorawa. A baya mun bayyana wannan launi da cewa launi ne wanda yake baiwa da kuma tasirin baiwar yake sa masu launin su samu karɓuwa a cikin al'umma. Idan muka sake la'akari da yadda siffofin masu launin ruwan ɗorawa suke a cikin al'umma, za mu ƙara gamsuwa da cewa ya fi alaƙa ta kurkusa da jinsin ‘ya mace, saboda a cikin yanayin yadda suke gabatar da kansu da kuma isar da saƙo akwai jan hankali, akwai ban sha'awa, akwai tasiri ta hanyar amfani da harshe da zalaƙa da balagar harshe da sarrafa harshe da amfani da hikimomi da salale masu ban sha'awa, masu daɗi, masu sanya shauƙi da son sauraro. Suna da yaƙini a kan nasara masu wannan launi, kuma mata mafi akasari sun siffantu da waɗannan launukan. Suna da kuzari a cikin zance, suna da kwalliyar furuci, suna da hikima da kissar zance, waɗanda siffofi ne da ɗabi'u na kai tsaye da za mu iya jingina shi da me da jinsin ‘ya mace. To waɗannan abubuwa da suka fito guda biyu suna ƙara bayyana mana cewar shi jinsi ala ayyi halin yana tattare dai da hali na halitta da kuma hali na ɗabi'a, wanda cikin dukkanin waɗannan bayanan muke ƙara jaddada cewa idan aka ce ɗabi'a ana nufin dukkanin wani abu wanda sakamakon haɗuwa da muhalli ko tarbiyya ko tasowa ko kuma yanayi na zamantakewa yake da tasiri, kuma tasirin gaske a cikinsa. Hakan kuma yana daɗa fito mana da iko da baiwa ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala wanda yake alaƙanta yake danganta abubuwa mabambanta su haɗu wuri guda domin fitar da wani abu mai inganci da ma'ana. Idan muka daɗa duba abin a cikin nutsuwa, za mu gane cewa namiji ya ta'allaka da tsayuwa tsayin daka akan al'amari, ita kuma mace ta ta'allaka da ƙoƙari da bayar da agaji cikin al'amarin da ya shafi gida da tarbiyya da al'amarin da ya shafi tasowar yara da sauransu. To haka ma waɗannan launukan, launi na ja ya fi alaƙa da tsayawa tsayin daka Launin shuɗi ya fi alaƙa da ƙwarewa, waɗanda gabaki ɗayansu sun ta'allaka ga jinsi na mazaje, wanda kuma launi na kore da kuma launin ruwan ɗorawa suka ta'allaka da alaƙa da kuma sanya shauƙi tare da salale masu burgewa wanda suke da alaƙa ta kai tsaye da jinsin ƴa mace.
Dakta, a wannan gaɓar za mu so a yi wa mai sauraro bayani kan rukunin da suka fi dacewar halayya a zamantakewa.
To alhamdulillahi Malama Aisha, wannan tambaya na da matuƙar muhimmanci a cikin wannan shiri namu, domin ko ba komai muna ƙoƙarin fito da wasu abubuwa ne da bincike ya samar waɗanda idan aka bi su za a samu fahimta da sauƙi a cikin abubuwan da suke ci mana karo a cikin rayuwa. Kafin mu shiga kan launukan da idan sun haɗu za a samu nutsuwa da fahimtar juna, za mu fara duba su kansu launukan mu ga idan aka haɗa su a junansu me zai faru. Idan muka ɗauki launin ja muka haɗa shi da wani launin jan, a nan an samu jajaye guda biyu. To kin ga a nan Malama Aisha turka-turka ta samu, domin kowane ɓangare ya zama aluja. A irin wannan zamantakewar za ka kasa gane wane ne jagora, wane ne kuma wanda yake bayar da agaji. A irin wannan yanayin za ka tarar da cewar ko da yaushe ana cikin muhawara, ana cikin tunanin kowa tsayayye ne, kowa ya isa, ba za a samu doka da oda na tafiya a cikin irin wannan yanayi na zamantakewar ba. Dole ne idan ba a samu ɓangarori guda biyu sun bambanta ba, wanda idan ɗaya ja ɗaya zai dakata, to za a yi ta samun satoka sakatsi. Haka abin yake idan aka haɗa ruwan ɗorawa da launin ruwan ɗorawa ɗan uwansa. Sakamakon kowannensu akwai kaifin baki, sai ya zamana kowa ya zama alƙalin kansa. Kowannensu ba zai damu da inganci na wani abu ba, sai dai ƙoƙarin kare kansa ta hanyar salalansa da hikimomin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi. A irin haka zamantakewar za ta iya samun tasgaro. Idan muka lura da ɓangaren koraye, in aka haɗa su wuri guda, kasancewarsu masu kiyaye dangantaka da alaƙa, kuma ba su fiye baiwa sakamako muhimmanci ba, a irin haka abin zai iya shafar ‘ya'yayen da za a samu, domin ko ba komai za su taso babu harara, babu nuni, sannan uwa uba za su tashi ne sakaka. Idan muka lura da abin da ya shafi shuɗaye, waɗannan launuka ƙwararru ne da suke son ƙwarewa, sai dai kowa zai rayu ne cikin duniyarsa, ko ba komai kowannensu rayuwarsa da abin da yake ganin zai ƙware a kai shi zai fi baiwa muhimmanci, ba tare da ya yi la'akari da cewar akwai abubuwa da suke da matuƙar muhimmancin gaske da suka fi waɗannan abubuwan da suka fi sanyawa a gaba muhimmanci ba. Idan muka duba jajaye a kullum suna yin tunani ne da aiki a lokaci guda. Su kuma masu launin ruwan ɗorawa a kullum suna yin tunani ne da magana. Masu launin kore suna yin tunani ne cikin alaƙa. Masu launin shuɗaye suna yin tunani da ƙwarewa. To idan muka dawo kan batun tambayarki, za mu gamsu da cewar idan aka ɗauki ja aka haɗa shi da kore, za a iya samun mafita a wasu abubuwa da yawa. Domin shi dama ja ala ayyi halin yana tsaye ne tsayin daka don tabbatar da aikin da ake kai. Shi kuma kore yana iya bakin ƙoƙarinsa wurin ganin cewar ya yi haƙuri da wani abu da yake ganin ba daidai ba ne ba, ko kuma ya yi haƙuri da juriya da sadaukarwa a yayin da yake tare da mai launin ja, wanda kuma shi a kullum yana kusan yin ƙarfa-ƙarfa cikin al'amura. Idan kuma aka haɗa launin ja da launin ruwan ɗorawa, shi ma tafiyar za ta yi armashi, saboda launin ja dai zai tabbatar da aiki ya tafi yadda ya kamata. Launin ruwan ɗorawa kuma zai iya bakin ƙoƙarinsa wajen sanya armashi a cikin tafiyar. Idan aka haɗa launin shuɗi da launin ja, Ba za a samu natija ba, domin kuwa launin shuɗi da launin ja dukkaninsu kowa a tsaye yake, sai dai tsayuwar wani ta bambanta da wani. Don haka launin shuɗi zai fi haɗuwa da launin kore, yayin da launin shuɗi yake buƙatar ƙwarewa, shi kuma launin kore yana duba alaƙa, zai ba shi goyon baya 100%. Haka kuma launin shuɗi zai iya haɗuwa da launin ruwan ɗorawa, domin kuwa launin shuɗi yana buƙatar ƙwarewa a cikin aiki, shi kuma launin ruwan ɗorawa zai ba shi goyon baya, domin a kullum abin da yake so yana so ya sanya salale a cikin al'amuransa. Haka abubuwan suke tafiya suke gudana, domin me? Domin bambance-bambancen za su iya taimakawa wajen samun mafita da kuma tabbatuwar natija.
Dr. Binta, kin kwararo mana bayani kan yadda waɗannan rukunoni guda huɗu suke na ɗabi'ar isar da saƙo da matsalolin da suke tattare da rashin fahimtar su da kuma yanayin yadda za a iya samun tasgaro yayin da ake haɗa wasu launukan da ba su dace da wasu launukan ba. A daidai wannan gaɓar, Dakta, za mu so ki ƙarƙare mana wannan shiri da mafita.
To alhamdulillahi Malama Aisha, idan har ana so a fahimci wannan ilimin kuma a yi aiki da wannan ilimin, to dole sai an gane ita kanta ɗabi'ar isar da saƙon ta fuskar waɗannan launuka da suka haɗa da jajaye da koraye da shuɗaye da kuma ruwan ɗorawa. Bayan an fahimce su, sai kuma a yi ƙoƙarin fahimtar ilimin dokokin isar da saƙo. Ala ayyi halin, duk sanda muke mu'amala da ‘yan uwanmu mutane, mu san da cewa saƙon da muke isarwa ko dai zai amfanar ko ya cutar ko kuma zai zamanto baina-baina. Saboda haka sai mu yi ƙoƙari mu ɗauki saƙon da zai amfanar, mu kiyaye mai cutarwa da kuma baina-baina, saboda waɗanda muke tare da su da ba ma ganin su da suke rubutawa, suke tariyar dukkanin abin da muke isarwa a matsayin saƙo, suke naɗewa kuma ake ajiye shi, sannan kuma za a yi hisabi da shi. Abu na gaba shine, a matsayinmu na al'umma waɗanda muke iƙirari da addini na gaskiya, yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci cewa kowane saƙo yana da ɓangarori guda uku: yana da ɓangare na alheri, yana da ɓangare na sharri, akwai kuma ɓangare da yake na cakuɗi. Mu yi ƙoƙari mu ba da ƙarfi ga saƙon da yake tattare da alheri, mu kuma kiyaye saƙon da yake tattare da sharri da kuma cakuɗin alheri da sharri a ciki. Sannan mu yi ƙoƙari mu ribatu da dabarun isar da saƙo. A cikin rayuwarmu, mu fahimci cewa ita rayuwa gabaki ɗaya ba a ƙwarewa a cikinta, amma ana iya bakin gwargwado wurin sanin abubuwan da suke na daidai. Mu gane cewa ɗabi'a haɗuwa ce ta sinadaran halitta, idan sun tashi za su haɗu da muhalli, wanda kuma abubuwan da suke wakana cikin muhallin da muke ciki sun fi yawan kaso fiye da abin da ya shafi halitta. Don haka muna da iko, muna da ƙarfi, muna da damar da za mu iya shan kan ɗabi'armu ta hanyar rage mafi ƙarancin kaso na ɗabi'un da muke buƙatar ragewa da ƙara mafi ƙarancin kaso na ɗabi'un da muke buƙatar ƙarawa. Mu yi tunani cewar idan za ka rage ɗabi'a, ba zai yiwu ba ka ce ka rage dukkanin ɗabi'ar da ake ƙalubalantar ka da ita. A'a, a cikin wani littafi na wani shahararren masani sai ya kira shi akan atomic solutions ko atomic problems. Wato idan mutum ya tashi zai fitar da wata matsala, sai ya fara fitar da abin da yake bai fi girman ƙwayar zarra ba. A nan idan aka ce a kullum ta Allah za ka rage wata ɗabi'a da ake ƙalubalantar ka da ita da kashi 1 cikin 100, to cikin ikon Allah a shekara wannan ɗabi'ar za ta ragu zuwa 00.03. Idan kuma kyakkyawar ɗabi'a kake so ka ƙara dangane da ɗabi'un da kake jin cewa suna daga cikin ɗabi'un da ake yaba wa mutane a kansu, to a kullum sai ka yi ƙoƙarin sanya kashi 1 cikin 100 na kyakkyawar ɗabi'ar da kake so za ka gyara rayuwarka da ita. Da haka wannan ɗabi'a kashi 1 cikin 100 idan aka ƙididdige ta a cikin shekara za ta kai kashi 38 a cikin 100. To don haka da rarrafe dai yaro yake tashi, kuma sannu-sannu ba ta hana zuwa. Idan muka ƙudiri niyyar sauya ɗabi'a, cikin ikon Allah za mu iya shan kan ɗabi'ar mu har mu samu kyakkyawar ɗabi'a ta isar da saƙo. Wassalamu alaikum.